Why don't you yana nufin me yasa ba ka yi yau da gobe kenan. In zan ce me yasa baka yi ba kuma, sai ya zama why didn't you? Me yasa baka yi ba? Please yana nufin dan Allah. Please sit here. Dan Allah ka zauna nan. Please help me. Dan Allah ka taimake ni. Musa's house, irin wannan S da take zuwa nan gurin tana nufin gidan Musa. Misali in ce teacher's car means motar malamin. So kuma tana iya zuwa da irin salon waɗannan. In na ce that's yana nufin that is, is aka cinye, I ɗin aka cinye, sai ya zama that's. In na ce car, mota guda ɗaya. In na ce cars, sai ya zama motoci. It's time to means lokacin wani abu yayi. Misali kamar in ce it's time to go, lokacin tafiya yayi. It's time to sleep, lokacin yin bacci yayi. It's time, shi kuma wannan it's time ɗin yana nufin lokaci yayi. It's time to fold the laundry, lokaci yayi na ninke kaya. Fold shine ninkewan, laundry kuma kayan wanki. Kayan da aka wanke ko kayan wanki ko yin wankin gaba ɗaya shi ake cewa laundry. Shi yasa muke ganin shagunan wanki suna cewa laundry. Laundry means gurin yin wanki, an gane, wanke kaya. Tonight, duk sanda aka ji tonight yana nufin daren da yake a wannan ranar. Idan wannan bidiyon yanzu a TikTok kake ganin shi, to gajeren bidiyo ne. Wannan kuma bidiyo ne mai tsayi wanda ne bayanin Turanci filla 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 idan kana son ka koyi Turanci. Sabon salo na ɗauko wanda nake so ko da mutum bai shiga makaranta ba, in dai da salon koyarwa ta za ta iya taimakawa ya iya Turanci, to zai koya insha Allah. Amma bidiyoyi irin waɗannan suna da tsayi, shi yasa ba zan iya sa bidiyo mai dogo mai matuƙar tsayi a TikTok ba. Idan har kuna so ku kalla bidiyon mai tsayi, ku garzaya shafina na TikTok, ai sorry, na YouTube. Bidiyon yana nan a YouTube. Sabon salo na ɗauko saboda ni duk wanda ya nuna yana sha'awar koyon Turanci, to sai ya koya inda yana tare da ni insha Allah. Sannan kuma ga waɗanda suke son shiga makarantar koyon Turanci, musamman waɗanda Hotoro ba ta yi musu nisa ba, suna cikin garin Kano, kuma muna nan akan Ring Road a kusa da gidan man Matrix a Chamo Plaza. Ga waɗanda kuma ba a Kano suke ba, kamar misali waɗanda suna son su shiga makarantar kuma ba sa garin Kano, to akwai tsarin karatu su ma da muke na online wanda za su iya shiga kuma su ma za su fahimta yanda ya kamata. Mu je batun karatu. So idan na ce yanzu abin da za mu yi a yau shine common household items. Akwai tsare-tsaren shi Turanci, kowanne salon kalmomin Turancin da muke buƙata lokacin da muka je asibiti ya bambanta da kalan Turancin da muke yi a lokacin da muke cikin gida. Haka wanda muke a kasuwa ya bambanta da wanda muke yi idan ko ina muka je, mun san yana da salon magana wanda yake da alaka da ita a wannan gurin. Yanzu abin da za mu kalla yau a yau shine common household items, ire-iren nau'o'in kayayyakin gida da muke amfani da su. Misali farko muna da broom. In aka ji broom, ita ce tsintsiya. Akwai mop. Mop shine abin da ake yin mopping. Mopper da muke cewa shi sunan mutumin da yake yin goge-gogen ne. Shi kuma abin da ake yin mopping din mop ake cewa. Muna da bucket, bokiti, muna da pillow, pillow, muna da blanket, mayafi, muna da sofa, kujeru na ɗaki su ake cewa sofa. Sannan muna da remote, shine masarrafi ko. Sannan muna da television, TV, muna da wardrobe, wardrobe shine gurin sa kaya. Sannan muna da drawer, drawer kuma shine kamar ɗan guri da ake yi domin ajiye ajiye haka na kuɗi da sauran keke da wasu abubuwa da masu muhimmanci. Bidiyon na faɗa muku yana da tsayi. Wannan kalmomin kawai nake kawo. Gaba za mu yi bayanin su sanka sanka, filla filla, idan kun jure kun ci gaba da kalla. Sannan ga daily chores. Daily chores, idan aka ji kalmar daily yana nufin kullum. Kamar misali in ce I go to school daily, for example, duk da wannan an fi everyday ya fi, amma misali na ce I go to school daily means ina zuwa makaranta kullum. So ga kuma, to in aka ce chores kuma yana nufin aikace-aikace na gida. Su ne irin su wanke-wanke, wankin kaya, guga, menene, ire-iren wannan aikace-aikacen su ake cewa chores. So sannan ga su ma nau'o'in kalmomin da zamu samu, kamar misali muna da wash. Wash shine menene? Wanki. Sweeper, shara. Sai cook, girki. Fold, ninke kaya. Dust shine goge-goge ko kaɗa ƙura. Sai clean, tsaftacewa. Iron, gogewa. Arrange, shiryawa, kamar irin shirya kayayyaki. Sai water the plant means ba wa shukoki ruwa. Ga kuma organize. Organize shi ma yana nufin tsarawa ko mu ce shiryawa. So yanzu za mu shiga aikin. Misali yanzu a Turanci idan na ce I need to sweep the floor, ina so in yi share tsakar ɗaki ko tsakar gida. Floor shine tsakar ɗaki ko tsakar gida. I need yana nufin ina buƙata. I need to, ina buƙatar. In misali na ce I need water means ina buƙatar ruwa. Amma in na ce I need to, ya zama wani abu nake da buƙatar in yi a aikace. I need water, ina buƙatar ruwa. I need to drink water, ina buƙatar in sha ruwa. I need money, ina buƙatar kuɗi. I need to spend money. Ina buƙatar in kashe kuɗi. An gan shi? So wancan muna da menene? I need to sweep the floor. Ina buƙatar in share tsakar gida. Zan iya misali, zan iya cewa I need to go. Ina buƙatar in tafi. Ko I need to talk to you. Ina buƙatar in yi maka magana. I need to sleep. Ina buƙatar in yi bacci. I need to rest. Ina buƙatar in huta. Abin da za mu kalla a nan shine menene need. Ita kalmar need tana nufin buƙata. Idan na ce I need, yana nufin ina buƙata. To duk abin da na faɗa a gaba shi nake da buƙata. Amma in ya zo da I need to, yana nufin ina buƙatar amma wani abu nake buƙatar in yi. Misali kamar in ce I need to go, ina buƙatar in tafi. I need to sleep, ina buƙatar in yi bacci. I need to, haka haka za a ga ya tafi, shine abin da nake da buƙata. So a nan gurin shine muke da I need to sweep the floor, ina buƙatar in share tsakar gida. Sai abu na biyu, sentence na biyu da muke da shi shine misali, can you help me wash the dishes? Can you help me wash the dishes? Idan muka kalli wannan can you, yana nufin zaka iya. Duk sanda na zo na ce maka can you, na bi da wata magana, yana nufin zaka iya. Misali in na ce can you help me, zaka iya taimako na? To idan irin wannan kuma misali in na tambaye ka na ce can you help me, kana so ka ba amsa, zaka iya cewa yes I can, shine eh zan iya, ko kuma no I can't, a'a ba zan iya ba. Wannan can't ɗin yana nufin cannot, means ba zan iya ba. So yes I can, eh zan iya, ko kuma no I can't, a'a ba zan iya ba. So misali yanzu gashi, idan akwai wani kuma salon amsawar, misali ina ce can you help me, za ka iya taimako na? Wani wasu za a je in za su yi magana za su ce why not? Idan why not ɗin nan salon magana ne, irin idan na ce can you help me, sai ka ce why not. Inda za mu fassara, idan na ce za ka iya taimako na, sai ka ce me zai hana? Me zai hana ɗin nan shine a turanci ake cewa why not, me zai hana. An gane? So can you help me, za ka iya taimako na? Yes I can, eh zan iya, ko kuma no I can't, a'a ba zan iya ba. Ko kuma in za ka yi irin salon waɗancan sai ya zama can you help me, sai kai kuma ka ce why not, me yasa, me zai hana? Irin can you help me, za ka iya taimako na? Why not, me zai hana? An gan shi haka? So shine irin wannan. So can you help me, za ki iya taimako na, ko za ka iya taimako na wash the dishes, in wanke kwanuka. An gan shi? So kwanuka su ne dishes, kwanuka da muke yi sa abinci mu ci da kofuna gaba ɗaya za mu kira su, muka ce dishes, yana nufin wannan kayan wanke-wanken. An gane? So can you help me wash the dishes? Can you help me fold my clothes? Za ka iya taimaka min in ninke kayana, ko za ki iya taimaka min in ninke kaya? Ninke kayan shine fold. An gani? So misali a nan gurin wancan sweep ɗin da muka yi, akwai abin da na so in ƙara, shine kamar misali akwai sweep the floor. Yanzu can gurin na ce ne I need to sweep the floor, ina buƙatar in share tsakar gida. So misali in na zo kuma kawai na ce maka sweep the floor, ina umarni nake baka, kamar misali yi shara tsakar gida, sweep the floor, ka share tsakar gida. Ko kuma misali zai iya zama I am sweeping the floor, ina share tsakar gida. Ko I swept, idan an riga an yi sharan shine yake komawa swept. Sweep shine shara, an riga an yi sharan kuma swept. I sweep the floor, ina sharewa yau da gobe, amma in na riga na yi sai zama I swept the floor, na share tsakar gida. An fahimta? Misali kuma in zan iya cewa can you sweep the floor? Za ka iya share tsakar gida? Can you sweep the floor? Za ka iya share tsakar gida, ko za ki iya share tsakar ɗaki? Yes I can, eh zan iya. Ko kuma no I can't, a'a ba zan iya ba. Ko kuma can you sweep the floor? Why not? Means me zai hana? An gan shi haka? So zan iya cewa kuma misali maka umarnin sai ya zama go and sweep the floor. Go, tafi, and sweep the floor, ka je ka share tsakar ɗaki ko tsakar gida. An gan shi haka? So wannan kenan. Sai sentence na gaba da za mu iya samu shi ne it's time. It's time, wannan it's ɗin yana nufin it is. Shine ake takaicewa sai ya zama it's. Za mu yi ta haɗuwa da irin wannan. Idan na ce that's, yana nufin that is. Idan na ce it's, yana nufin it is. Idan na ce his, yana nufin he is. Although wasu lokutan yana nufin he has. So duk da dai akwai wata s ɗin da take zuwa, kan misali in na ce boy's father. Nau'in irin wannan s ɗin ana sa shi a matsayin menene? Possessive, mallaka take nunawa. Kamar yadda ce boy's father means mahaifin yaron. Kamar in zo in sa misali in ce ne Musa's car, motar Musa. Ita ire-iren wannan s ɗin da take zuwa gaba abu tana iya zuwa da salo kamar guda uku. Za mu iya samun wannan s ɗin misali ta zuwa matsayin plural, kamar misali in na ce books, littattafai, daga book sai ya zama books, littattafai kenan. In na ce car, mota guda ɗaya. In na ce cars, sai ya zama motoci. Idan na ce house, House gida guda ɗaya. In na ce houses sai ya zama gidaje. It's time. In na ce it's time, yana nufin it is time, means lokaci yayi. Shi kuma wannan it's time ɗin yana nufin lokaci yayi. It's time to fold the laundry. Lokaci yayi na ninke kaya. Fold shine ninkewan. Laundry kuma kayan wanki. Kayan da aka wanke ko kayan wanki ko yin wankin gaba ɗaya shi ake cewa laundry. Shi yasa muke ganin shagunan wanki suna cewa laundry. Laundry means gurin yin wanki. An gane, wanke kaya. So it's time to fold the laundry. Lokaci yayi na ninke kaya. It's time yana nufin lokaci yayi. It's time to, lokacin yin wani abu yayi. It's time to means lokacin yin wani abu yayi. Misali kamar in ce it's time to go, lokacin tafiya yayi. It's time to sleep, lokacin yin bacci yayi. It's time to eat food, lokacin cin abinci yayi. Zan iya cewa it's time for breakfast, lokacin cin abincin rana yayi. It's time for lunch, lokacin cin abincin rana yayi. Oh, breakfast safe ko. It's time for dinner, lokacin cin abincin dare yayi. It's time for supper. Me supper? Shine abincin da muke ci da yamma. Idan kuna cin abinci sau huɗu ba uku ba, so akwai breakfast, abincin safe, lunch, abincin rana, supper, abincin yamma, sai dinner, abincin dare. So it's time to pray, lokacin yin sallah yayi. It's time for prayer, za ma mu iya cewa it's time for prayer, ko za mu iya cewa it's time to, kawai sai mu faɗi wani abu da za a yi shi aikace. To wannan ma'anar wannan it's time ɗin kenan. So na gaba kuma shine mene? I will cook dinner tonight. I, ni, will, za a yi, cook, za a yi me? Za a yi girki. I will cook, zan girka, dinner, abincin dare, tonight, da daddare. So iya I will yana nufin menene? Zan yi. I will go, zan tafi. I will drink water, zan sha ruwa. I will talk to them, zan yi musu magana. I will sleep here, zan yi bacci a nan. Za a yi kenan. Idan ba zan yi ba kuma sai zama I will not. I will not go, ba zan je ba. I will not eat, ba zan ci ba. I will not cook, ba zan girka ba. An gani? So iya I will ɗin yana nufin za a yi. Duk wani abu da za ka yi a wurin kawai shi za ka sa a gaba. I will, sai an samu duk wani drink ya zama zan sha. I will, sai in sa eat ya zama zan ci. Me zan ci? I will eat beans, zan ci wake. I will eat fish, zan ci kifi. I will not eat fish, ba zan ci kifi ba. An gan shi salon haka? Haka yake tafiya. So misali zan iya cewa ga wani ƙarin misalin, zan iya cewa kuma will you yana nufin za ka yi. Misali kamar in ce will you cook dinner tonight? Za ki girka abincin dare da daddare? Tonight, duk sanda aka ji tonight yana nufin daren da yake a wannan ranar. So tonight kenan yana nufin daren wannan ranar. I will go tonight means zan tafi da daddare na yau kenan. An gan shi haka? So will you cook dinner tonight? Za ki girka abinci da daddare? In za ta bani amsa za ta iya cewa yes, I will. Eh, zan yi, ko kuma no, I won't. Wannan won't ɗin shine will not, shi ake takaitawa sai ya zama won't. Duk inda aka ga won't ɗin nan yana nufin will not. So gashi salon abin guda ɗaya. Idan ya zama I will go to school, zan tafi makaranta. Amma in na zo na ce will you go to school? Za ka tafi makaranta? Yes, I will. Eh, zan yi, ko kuma no, I won't means no, I will not. A'a, ba zan yi ba. So in aka ga will ɗin nan a farko ya zama tambaya a gurin. Kamar yanzu daga I will go, zan tafi, amma in ya zama will I go, to tambayan kaina nake, zan tafi? Yes, I will, ko kuma no, I will not. An gan shi haka? So sentence na gaba da zamu iya samu shine please dust the shelves. Please yana nufin dan Allah. Please sit here, dan Allah ka zauna a nan. Please help me, dan Allah ka taimake ni. Fassaran please dai kawai yana nufin dan Allah. Misali zan yi cewa please dust the shelves. Dust yana nufin ƙura. So aikin karkaɗa ƙuran ma a turanci sunan shi dust. I am dusting the table means ina goge-gogen ƙura ne, ina goge tebur ɗin ne, an gane? There is so much dust on the table. Akwai ƙura da yawa akan table ɗin. So sunan ƙuran dust, sunan aikin goge ƙuran dust. Shi yasa muke da duster means abar gogewa, ba duster bane, duster ne means abar goge-goge da ita da ake, an gane? So please dust the shelves, dan Allah ka goge kantar, irin kantar littattafai kamar wancan ta bayana da ake gani ko, an gane? So please don't talk to him, dan Allah kar ka yi masa magana, ko kuma please talk to him, dan Allah ka yi masa magana. Please go and call him, dan Allah ka je ka kira shi. So wannan please din kawai yana nufin dan Allah, sai a sa abu. Please, dan Allah, go, tafi, call him, ka kira shi. Please go and call him, dan Allah je ka kira shi. Please come back here, Dan Allah ka dawo. Please, dan Allah, come, ka zo, back, baya. So please come back here. Dan Allah ka dawo. Please give me water. Dan Allah ka bani ruwa. An gan shi haka? So sentence na gaba da zamu samu shine don't forget to water the plants. Don't forget to water the plants. Kar ka manta. Water shine ruwa ko? So amma in zan ce ka bawa shukoki ruwa, shi ma sai in ce water the plants. Ka baiwa shukoki ruwa. So don't forget to water the plants. Kar ka manta ka bawa shukoki ruwa. An gan shi haka? Don't forget ɗin yana nufin kar ka manta. Don't forget to call me on time. Kar ka manta to call me on time. Ka kira ni akan lokaci. Don't forget, kar ka manta, to take your medicine. Ka sha maganinka. Don't forget, kar ka manta, to water the plants. Ka ba wa shukoki ruwa. An gane? So iya don't forget yana nufin kar ka manta. In na ce I won't means ba zan manta ba. An gane? I won't forget yana nufin I will not forget. Don't forget to call me on time. Kar ka manta ka kira ni akan lokaci. I won't, ba zan manta ba, ko kuma I will not, ba zan manta ba. An gan shi haka? So sentence na gaba da zamu samu shine menene? I need to organize my wardrobe. I need to, wancan need to da muka yi a baya shine dai yanzu ma a nan gurin ya sake dawowa. I need to, ina buƙatar in yi, me zan yi? Organize my wardrobe. Zan shirya kayana. Wardrobe shine gurin ajiye kaya, organize kuma shine shishshirya kayan. An gane? Kamar an gama folding ɗinsu bayan an yi wanki, yanzu shishshirya su ake so a yi a gurin ajiyewa. Ko da a cikin jaka zan ce, sai ya zama misali sai ya zama I need to organize my bag, means ina buƙatar in shirya jakata. An gane? Go and organize your bag. Je ka shirya jakarka. Go and organize the shelves. Je ka shirya kantan. An gane? So organize yana nufin shishshiryawa, tsatsarawa, jerawa. An gan shi haka? So misali akwai let's. Let's yana nufin bari. Let's yana nufin let us, means bari mu yi wani abu. Let us go, bari mu tafi. Let us sit, bari mu zauna. Let us write, bari mu rubuta. Let's play. So shine ake cewa let's. Wannan da na ce let us play ɗin shine yake nufin let's play, bari mu yi wasa. Wannan da na ce let us sit yana nufin let's sit, means bari mu zauna. An gane? So let's na yana nufin let us. Amma idan wani ne, misali zan ce a bar shi wani abu, sai ya zama misali a ce sunan mutumin Musa. Kawai zan ce let Musa sit here. Bari Musa ya zauna a nan. Let Musa come in. Bari Musa ya shigo. Let Aisha speak. Bar Aisha ta yi magana. Let Yusuf play. Bari Yusuf ya wasa. Amma idan zan ce bar su su tafi ne fa, sai ya zama let them. An gani? Abubuwan wanda zai yi aikin kawai ake canzawa. Daga let ɗin can us ne. Daga let ɗin nan kuma sai aka faɗi suna. Daga let ɗin in zan ce su, me su da Turanci su ne them ko? Sai ya zama let them go, bari su tafi. An gane? Let them go, bari su tafi. Let her come, bari ta zo. Let the boy speak, bari yaron yayi magana. An gane? So iya let yana nufin bari a yi wani abu, waye zai yi, sai a faɗi abun kuma. Let me go, bari in tafi. Let me go, bari in tafi. Duk da za a riƙa gani naturally a casual conversation, tattaunawa yau da gobe a Turanci, za a ji ana let go of me, bar ni in tafi. Ana iya sa shi haka. Amma in ka ce let me go, shi ma yana nufin bar ni in tafi. So abu na gaba da za mu magana a nan gurin shine menene? Let's clean the living room. Let's clean the living room. Clean yana nufin tsaftacewa, sharewa, gogewa, kawai tsaftacewa dai a taƙaice ke nufi. Kuma ta wace hanya za a bi, sunan dai tsaftacewan clean. Misali in ce let's clean the room, bari mu tsaftace ɗakin. Let's clean the living room, bari mu tsaftace falon. Let's clean the plates, bari mu tsaftace plates ɗin. An gani? So let's clean the living room, bari mu tsaftace falon. Sai me? Why don't you? Why don't you yana nufin me yasa ba za ka yi ba. Why don't you go? Me yasa ba ka zuwa? Why don't you go to school? Me yasa ba ka zuwa makaranta? Why don't you go to school on Friday? Me yasa ba ka zuwa makaranta ranar Juma'a? An gan shi? So in na zo na ce why don't you, kawai yana nufin me yasa ba ka yi. Why don't you, me yasa ba ka yi, me ba a yi, sai in faɗe shi. Why don't you talk to me? Me yasa ba ka yi mini magana? Why don't you go to school? Me yasa ba ka zuwa makaranta? So akwai wani abu, why don't you yana nufin me yasa ba ka yi yau da gobe kenan. In zan ce me yasa ba ka yi ba kuma, sai ya zama why didn't you? Me yasa ba ka yi ba? Why don't you go to school?
Me yasa baka zuwa makaranta? Irin kullum ma baka zuwa kenan. Amma in na zo na ce, "Why didn't you go to school?" Ya zama me yasa baka je makaranta ba, abin ya riga ya wuce. Why don't you go to school on Friday? Me yasa baka zuwa makaranta ranar Juma'a? Amma in na ce, "Why didn't you go to school on Friday?" Me yasa baka je makaranta ranar Juma'a ba? So bambanci shine in na ce "Why don't you" means me yasa baka yi, amma in na ce "Why didn't you" yana nufin me yasa baka yi ba. Misali kamar in ce, "Why don't you clean the room?" Me yasa baka share ɗakin, baka tsaftace ɗakin? Amma in na ce, "Why didn't you clean the room?" means me yasa baka tsaftace ɗakin ba. Why don't you talk to me? Me yasa baka yi min magana? Amma in na ce, "Why didn't you talk to me?" means me yasa baka yi min magana ba. Why don't you go to school? Me yasa baka zuwa makaranta? Amma in na ce, "Why didn't you go to school?" Me yasa baka je makaranta ba? An gan shi? So haka suke tafiya. Abu na ƙarshe da zamu yi a nan gurin shine iron. Can you iron this shirt for me? Can you, dama a baya na faɗa muku, na ce can you yana nufin za ka iya yi. So can you iron this shirt for me? Za ka iya tsaftace mun, na kwafsa. Za ka iya goge mun wannan rigar? Can you iron this shirt for me? Za ka iya goge mun wannan rigar? An gani? So can you yana nufin za ka iya. Sai abu na gaba da za mu samu shine mene? The remote is on the table. The remote, remote ɗin, is on the table, yana kan table. On yana nufin wani abu akan wani abu. Misali in ce, "The remote is on the table." Remote ɗin yana kan table. Ko kuma I, to akwai wani abu idan zan ce ina zuwa wani guri a ranar kaza, shi ma wannan ba zan ce, misali a wannan sentences ɗin, I go to school on Friday. I go to school in Friday. So na farkon shine daidai. In zan ce a wata rana, sai dai in ce on, sai in faɗi ranar. Sai dai zama ina zuwa makaranta ranar Juma'a. To a Turanci salon hakan yana zama I go to school on Friday. Ba zan ce in Friday ba, sai dai on Friday. Ko kuma zan iya sa shi, sai dai in zan sa shi da wannan salon in ce I go to school every Friday. So duk sanda on ta zo tana nufin akan wani abu, amma ana iya sa shi da irin wani salon ko dai zama wani abu yana kan wani abu. Misali kamar in ce my phone, wayata, is on, tana kan, shi ma sai an sa is on in abu guda ɗaya ne, on the table, tana kan table. Amma kamar misali wai in ce wayoyin da yawa, sai zama my phones, wayoyina, a shi kuma a ake amfani da shi, on the table, suna kan table. An gan shi haka? So amma idan irin wanda na faɗa, kamar irin ina zuwa makaranta rana kaza ko ina yin wani abu a wani lokaci kaza, sai dai na misali I go to school on Friday, ina zuwa makaranta ranar Juma'a, ko kuma I go to school on weekends, ina zuwa makaranta a ranakun ƙarshen sati, Asabar da Lahadi ko. To idan zan iya cewa ina rayuwa da wani abu, means akan wani abu, da wani abu na dogara ina rayuwa, shi ma a haka ake, ana iya faɗan haka. Misali kamar in ce I live on my salary, means ina rayuwa da albashina nake rayuwa, on my salary. Ko kuma misali in ce I live on bread, I live on farming, means da noma nake dogara. An gan shi haka? So wannan shine ɗaya daga salon karatuttukan turancinmu. Idan har kuna son ku kalla complete ɗin bidiyon nan, in dai a TikTok kake kalla, to ka garzaya ga sunan YouTube ɗin dai shine MK English and Media Mind Academics. Idan kuma waɗanda suke son shiga ajin koyon turanci, har kullum na faɗa musu cewa akwai makaranta da za su iya zuwa idan har a Kano suke, in dai Hotoro ba ta yi muku nisa ba, akwai makaranta da za ku iya zuwa. Idan kuma ba a Kano kuke ba kuma kuna son ku shiga makarantar, shi ma akwai tsarin karatu da muke yi na online, tun daga karantawa da rubutawa hatta karatu da rubutu na Hausa shi ma muna koyarwa. Amma da YouTube ina ku ji akwai bidiyoyi sanka sanka da za ku riƙa samu akai akai na bayanin na koyar da turanci filla filla. Allah ya ba mu sa'a. See you.